Abarware, abarware.
Abin da yake sa shi ya fi daɗi in zamani ni ke ɗaya zan ɗauka a cikin mata.
Kama ka ruwa.
Nasir, ya jikin naka?
Sauƙi baba.
Ya kake ji? Ka gama shanye magungunan da aka baka koya? To, ya yanayin jikin naka? Ya kake ji?
Wallahi baba, jiri nake ji. Ni kaina ban san me yake damuna ba.
Jiri Nasir. Nasir, kafa ciwon hawan jini ya kama ka.
Haba baba, ina ɗan saurayi da ni kuma hawan jini ya kama ni.
Yaro man kaza. Nasir, shi wannan ciwo na zamani yanzu babu babba babu yaro. Cututtuka ake yin su wanda da sai a gurin manya ake samun su, yanzu ko sai ka tarar da ɗan shekara 1 da ciwon hawan jini ko kuma ciwon suga da sauransu. Kana kallo ka gani ko? Nasir, ka bi a hankali fa kar hawan jini ya kama ka. Saboda shi hawan jini abin da yake jawo shi bai wuce yawan tunani da sa kai a damuwa ba. Nasir, kwana biyu ina jin kana yawan yi wa mahaifiyarka magana. Na raba ka da yarinyar nan Nadiya. Na ce ka fita hanyarta, amma har yanzu kunnenka yana zama kamar na ƙashi. Na kwanta ka ɗauka na yi bacci, ka zo ka samu mahaifiyarka kana ta mata maganar Nadiya.
Baba.
Nasir.
Wallahi ko hanyar da zan bai na ga Nadiya ba na iya bin hanya, amma na gagara daina tunaninta.
Ko? Nasir, duk duniya babu wanda ya fi iyaye son 'ya'yansu. Babu wanda ya fi son iyaye ya ga ɗansu yana farin ciki. Babu kuma wanda ya fi iyaye shiga damuwa idan ɗansu ya shiga damuwa. Nasir, ka taimaka mana, ka taimaka wa kanka. Kai ne abin da Allah ya bamu. Zan so ka ɗauke hankalinka daga kan wannan yarinya. Ka ji ko?
Kun gani ba? Na faɗa na ce yarinyar nan babu abin da ya same ta. Kuke ta iya cewa ba ta da lafiya. Ga abin da take yi nan a cikin ɗaki sai dai ta chatin. Kin ɗaure wa yarinya gindi. Ana magana ba ta da lafiya, kala abin da take yi. Kina ɗaure wa yarinya gindi. Ba ni guri da Allah.
Nadiya, Nadiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji! Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nadiya, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta numfashi, ba ta numfashi ba.
Nadiya.
Nadiya.
Nadiya. Kamo ta, kamo ta, kamo ta, kamo ta mu je asibiti. Ɗauko ta, ɗauko ta, ɗauko ta, ɗauko ta, ɗauko ta.
Malam, kai ne kake neman Alhaji?
Eh, ni ne. Yana ciki ne ko baya nan?
Yana nan. Me ke tafe da kai? Ka faɗa min sai in je na sanar da shi.
Allah, ka shiga ka sanar masa. Mahaifin Nasir ne ya zo yake son ganinsa.
Mahaifin Nasir?
Eh, ni ne mahaifin Nasir.
Shikenan. Ta faru ta ƙare. Kun kashe ta kun huta, burinku ya cika.
Yaro, kana nufin ka ce min yarinyar nan ta rasu ne ko yaya?
Eh? Ta riga mu gidan gaskiya. Shikenan. Kowa ma ya huta kawai.
Malam, lafiya? Ka shigo gida jikinka a sanyaye ba sallama ba magana? Ko dai wulakancin suka kuma yi maka?
Ta faru ta ƙare. Ko an yi da sata.
Menene? Ni ba na jin ka malam, ka buɗe baki kai man magana an gane abin da kake faɗa.
Inna ana ga yaƙi kina ga kura. Yarinyar nan Nadiya sai dai wata.
Nadiya? Nadiya ta yi me?
Na ce miki Nadiya ta rasu.
Baba! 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 Inna! Nadiya! Inna!
Nasir! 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 Nasir!
A wallahi mun riga mun gama, na zo karɓan takardun makaranta na ne.
Allah sarki, ni ko ina labarin Nadiya da Nasir?
Allah sarki, biki san Nadiya Allah ya mata rasuwa ba? Biki san Nasir shi kuma sanadiyar rasuwanta ba ya yanke jiki ya faɗi.
Nasir din nawa?
Su yara dan sun haɗu ko a secondary school musamman ma wannan, ai ba wani dalili ne da za a ce lalle lalle sai an aurar da su a wannan lokaci ba. Kuma inda an bar su da kansu za su rabu. Wanda kaga na yi imanin cewar a wannan lokacin idan ma ka ce da iyayensa su fito a yi auren nan, ba yadda za su iya, su ce maka za su yi ɗansu ba yanzu za su aurar da shi ba. Kaga ashe inda an bi a hankali a hankali za su rabu. Wanda wannan al'amari ne fa wanda gaba ɗaya ba wani ƙarfi ne da su ba. Allah subhanahu wa ta'ala fa ya gaya mana cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku masu kiwo ne kuma kuma ababen tambaya ne a bisa kiwon da kuka yi.
Wato duk ranar da na tuna Nadiya, to fa jin daɗi na na wannan ranar ya gushe ya ƙare. Na rantse da Allah da Annabi, ban taɓa tunanin hai hai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai.
Abarore, abarore. Abarore, abarore. Abarore, abarore. Abarore, abarore. Abarore, abarore. Abarore, abarore.
Ga Nasiru can. In banda a barwa rai ba abin da yake cewa.
Insha Allah inna zai samu lafiya. Ya ci gaba da rayuwarsa kamar ta baya.
Allah ya sa.
Amin.
Allah ya yarda.
Nasir, insha Allah za ka samu lafiya. Ka ci gaba da rayuwarka kamar ta baya. Yanzu ne zan samu damar gyara kurakurai na da na yi a baya. Ka yafe min. Insha Allah yanzu ne zan nuna maka so da ƙauna na hakika wanda wata mace bata taɓa maka shi ba. Amma kash. Allah ya baka lafiya.
Abarore, abarore. Abarore, abarore.
Abarware, abarware.
Ainihin in muka sa abu a gaba.
Haka yake.
Musamman kuma da irin ku.
Wannan gaskiya ne.
Ba ma jin.
Ai duk wanda baka so kawai bana so. Ai duk wanda baka so wallahi bana son sa.
Shirin Komai Nisan Dare ya tsaru ya ƙayatu da manya-manyan jarumai iri daban-daban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za mu fara kawo muku wannan shirin daga ranar Laraba 18 ga wannan wata na Agusta da muke ciki, inda shirin zai ci gaba da zuwa muku a duk ranar Laraba da ƙarfe 7 na dare. A YouTube channel ɗinmu mai suna Matashiya Films, kada ku manta da danna subscribe.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da kuwa ba sa aikin gwamnati.
Matsalar ku kenan mata, yanke hukunci ba tare da kun yi bincike ba.
An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu.
Maza kenan, su ba kaman ƙwarya ba, ballantana in ka je siya ka ƙwanƙwasa ka ji mai ƙwari.
Daga ƙasashen ƙetare an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona.
Zarge labari mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa cikin wata alƙarya mai ɗauke da wasu al'umma mabambantan ra'ayi, ɗabi'u da kuma halayya.
Ba na buƙatar ganin fuskarki har abada. Dan Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya biyo baya.
Tsalle ɗaya ake wa da rijiya, amma sai yin tsalle dubu ba a fito ba.
Wani ke fi da haka ne?
Amma fa kakka damu, wata 2 ne kacal.
Ke, wai yau sharabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki yau sati nawa kenan?
Umma ya kai wata 2.
Wata 2?
What?
Kai kayin ko kuwa yaya abun yake ne?
Zarge.
Na rantse ba za ta sau ba bindiga a cikin ruwa.
Ni Habib zai kunce wa zani a kasuwa, to dududu kwana nawa a cikin gida.
Zuciya na tare da abin da take ƙauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba.
Damuwa ta ita ce, ka riga ka shagwaba zuciyata da nuna kulawarka a gare ni.
Ah, hau. Ai ni na sani, wallahi na sani dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki.
Yanzu haka daga wajen Faruk ne. Kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen.
Kin san yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaran ta sai an sha wahala.
Wannan shi ya fi komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi.
To ki adana kalamanki, wala Allah za su yi wa masu rubutun hikaya amfani.
Kasan duk wanda ya haɗe gashi dole zai amsa.
Zarge.
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru.
Ki mun bayani mana, me ke faruwa ne wai?
Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Da ja'atu da ki mun irin wannan abin ki haifa mun dan daga kuka a gidan nan gara in shaƙe ki ki mutu. Ciki? How? Impossible.
Kuna nufin duk abin da aka faɗa min ba gaskiya ba ne?
Dama hijabin Naja'atu ne ɗazu na manta ban kawo mata ba, shine yanzu na kawo mata.
Hijabi kika kawo?
Naja'atu ya ake?
Zarge. Shirin Zarge ƙayataccen shiri mai ƙunshe da jarumai matasa 'yan zamani. Za mu fara saka muku wannan shiri na Zarge a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, ku yi subscribing channel ɗin Altarif TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge mugun ƙulli.